Ranar 8 ga watan Maris na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar a matsayin Ranar Mata ta Duniya don tunawa da ƙoƙari da kuma sadaukarwar da mata ke yi a duniya. A irin wannan rana ana shirya taruka, bitoci da muhawara domin tattauna batutuwa da suka shafi haƙƙin mata, ilimi, lafiya da kuma yadda za a ƙara bunƙasa rawar da mata ke takawa wajen ci gaban al'umma. Bikin na bana ya zo ne da taken "Bayarwa domin samun ci gaba", inda wata tsohuwar 'yar takarar gwamnan jihar Neja a Najeriya ta yi tsokaci kan muhimmancin ranar da kuma yadda taken ya yi mata daidai.
Ni na ganin duk theme ɗin da ake samu na International Women's Day, ba wanda ya min daɗi kamar wannan theme, "Give to gain". In ka bada, za ka samu. Abin da isa aka kafa International Women's Day is because an yi neglecting in amfanin mata. Shi yasa ake so duniya ta tuna cewa akwai uwa. Za ka ga ma month is called Women's Month. Akwai kuma Mother's Day a cikin wannan month. Akwai a lot of duk abubuwan na ana sa wai a tunasar da mu mata, a tunasar da ku maza cewa mu fa ba banza ba ne, muna da muhimmanci.
Gudunmawa domin samun ilimi na daga cikin muhimman abubuwan da aka ce mace ke bukata domin ta kai ga burinta. Wannan dattijuwa, wadda tsohuwar ma'aikaciyar gwamnati ce, ta bayyana yadda ilimi ya taka muhimmiyar rawa a rayuwarta, duk da cewa a lokacin ƙuruciyarsu an yi ƙoƙarin hana su damar zuwa makaranta.
Sai dai in ce Allah ya saka wa babana, Allah ya ji kanshi da rahama. Saboda ni shi ya sa ni a makaranta. Lokacin yana ce mana mu tsaya mu yi karatu. Kar mu dogara ko ɗan uwa ko wani. Mu yi karatu, mu samu ilimi da za mu taimaki kanmu. Karatun nan shi na yi, wanda kuma na zo na yi aure, har na zo na yi aiki, har na zo na yi ritaya, har yau ina ɗan cin pension. A tsaya magana a tabbatar da 'ya'ya matan da 'ya'ya maza maganan makaranta. A sa yaro da yarinya ilimi. Kamar mu iyayenmu, alhamdulillah, sun bamu. Lokacin da muke karatu ma ana taima babanmu faɗa a wannan zamanin 60s cewa za mu zai ya bar 'yan mata za su zama karuwai, ba a san ma yara. To amma gashi har yau ina cin amfani.
Ita kuwa wannan matashiya ta koka ne kan yadda rashin samun goyon baya ya sa ta kasa cimma wani daga cikin burukanta na rayuwa. Inda ta jaddada cewa mata na buƙatar ƙarfafawa da damar da za su nuna basirarsu.
Na san cewa maybe dan when I was growing up, ina da passion na zama footballer. But the fact that I'm a woman, ai kwallo sosai dan na ina son kwallo sosai. Ina so na zama ai kwallo, ina da wanda nake kamar ce mentor, wanda nake wannan I want to be like that, ina so na zama kamar ta. Amma I was unable to do that.
Yayin da mata da dama ke nuna farin ciki tare da taya juna murnar wannan rana, wani magidanci ya yi kira ga mata da su rika amfani da wannan biki a matsayin dama ta duba halayyarsu da kuma yadda zamantakewarsu take da mazajensu.
Amma da sun gan suna ida da ba shi da kyau, idan ana wani biki, idan ana wani rana, ranar ya so saboda abin idan gyara kuskuren da ake yi da kara duba irin bikin da ake yi a rana, amma a duba kuskure da ake yi a da. Idan an duba wani kuskure ɗina, an duba ina na yi kuskure, ina na yi daidai, sai a so a duba wannan daidai shine daidai ne ya dan fi girma ne ko kuskure ɗin nan. Idan daidai abin da suke yi daidai, shi su dan gyara da wannan da ba su daidai ba. Shi na muhimmanci ranan, ba wai don wani abu ba ne.
An buƙaci al'umma da kuma hukumomi da su ƙara ƙoƙari wajen tallafawa mata, ba su damar ilimi da kuma shiga harkokin shugabanci domin gina al'umma mai ɗorewa.